صلوا على النبي الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa musulmi, ‘yan uwa masu imani, masoya Allah, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, maza da mata, manya da yara, malamai da almajirai, shekhinai, mukaddamai, khalifofi da sauran alarammomi da sauran ‘yan uwa musulmi masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ina muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ‘yan uwa, muna buɗe wannan majalisi da gode ma Allah tabaraka ta'ala, mai kowa mai komai, mai karamci, mai cikar mulki, wanda ya zaɓe mu, ya nufe mu da wannan alkhairi, ya kaddara mana halarta a wannan wuri mai albarka, a wannan fili mai albarka, daidai wannan lokaci mai albarka, bisa wannan manufa mai albarka, manufa wadda ta kumshi soyayya da kuma ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Muna gode wa Allah tabaraka ta'ala akan wannan ni'ima, muna neman daɗin ni'imansa da alkhairansa kamar yadda ya alƙawari. Malamai suka ce idan Allah tabaraka ta'ala ya yi maka ni'ima, in ka gode, to wannan godiya za ta yi maka ayyuka guda biyu. Ashukuru saidu ni'matin, qaidu ni'matin mawjuda, wa shukru saidu ni'matin mafquda. Wato godiya ga Allah tabaraka ta'ala akan ni'ima takan dabaibe maka, ta ɗaure maka ni'imar da Ubangiji subhanahu ta'ala ya baka, wacce akan ta kai godiya. Sannan kuma godiyan nan ta zama gaggafa, ta je ta farauto maka wata sabuwar ni'ima wadda baka riga ka samu ba. Suka ce wannan ita ce ma'anar la'in shakartum la azidannakum. In kuka gode akan ni'ima, Allah ya ce zan ƙara muku. Shi kuwa ni'imomin Ubangiji da alkhairansa ko da yaushe bayi suna jujjuyawa a cikinsa. Babu wani lokaci wanda ni'imar Ubangiji subhanahu wata'ala ba ta tare da ainihin bayansa. Ni'ima ta samarwa, ni'ima ta imdadi, ni'ima ta hankali, ni'ima ta lafiya, ni'ima ta numfashi, ni'ima ta ji da gani, ni'ima ta hankalta, ni'imomi da ga sunan barkatai. Shi yasa suka ce akwai jala'ilun ni'ami, akwai kuma daqa'iqun ni'ami. Akwai manya-manyan ni'imomi bayanannu wanda mafiya yawan mu su ne muka fi kira, muka fi izinansu a matsayin ni'ima. Mutum idan ya laluba aljihunsa ya ji yana cike da kuɗi, to a lokacin yake ganin Allah maɗaukin sarki ya yi masa ni'ima, Allah ya mishi ni'ima. An gane? Idan ya samu kansa a cikin gida mai kyau na alfarma irin wanda yake so, to shi kenan sai ya ce Allah yana son sa, ya yi masa ni'ima. Idan ya samu mota mai kyau ko abin hawa mai kyau, ko ya samu mata masu kyau ko 'ya'ya masu yawa masu kyau, shi kenan sai ya riƙa izinin waɗannan abubuwa su ne ni'ima. Amma akwai wasu ni'imomin wanda suke sun ɓuya ga barin idanun mutum ɗan adam, kuma ni'ima ne, kuma su ne ma asalin ni'imomin masu girma ɗin. Domin lokacin da mutum yake ruɗuwa da kuɗi da arzikin da ya samu, yana jin daɗin cewa Allah yana son sa, shi yasa ya bashi wannan ni'ima. Ta ya tuna akwai wani abu da ake kira lafiya. Da ya rasa lafiyan nan, da dukiyan nan da arziki Da ya samu nan da ba su da amfanin komai. Idan mutum rashin lafiya ya dabaibaye shi, ya addabe shi ta ko'ina, babu wato sauƙi ta kowane hali, to idan mulki yake da, in dukiya yake da, idan wani ya ce zan maka maganin wannan ciwo da ya dame ka, amma da sharaɗin dukiyarka gaba ɗaya, da wanda suke gidanka da wanda suke bank, dukkansu gaba ɗaya za ka bani akan in maka magani ka warke. Za ga ɗan adam a lokacin zai raina dukiya a janibin lafiya da yake nema. Ko? To, amma kaga galibi shi mutum idan yana cikin ƙoshin lafiya, ya kwan lafiya, ya tashi lafiya, amma sai ya waye gari babu kuɗi a cikin aljihunsa, sai ka ji yana hushi da Ubangiji Subhanahu Wata'ala, yana ganin Allah Maɗaukin Sarki bai mishi ni'iman komai ba, ya manta da wancan ni'ima wadda take ɓoyayyiya, wacce take ita ce asalin ni'imomin gaba ɗaya. Idan babu ta, duk sauran abin da mutum yake zatonsa ni'ima ne, ba zai taɓa jin daɗin su ba. Haka Allah Maɗaukin Sarki ya yi wa bayansa ni'imomi. Misali, akwai ni'ima ta gani. Mutum ba zai iya sanin ganin nan da Allah Maɗaukin Sarki ya bar masa idanunsa, yana kallon abin da yake so, kuma yana rarrabewa, yana bambantawa, ya gane wannan abu mai kyau ne, wanda ba shi da kyau, wannan kala kaza ne. Da yawan mu ba ma lissafa wannan abin daga cikin ni'imomi, ji muke ba komai ba ne. A'a, mutum dai ya zamanto.
Suka ce bididdiha yutamayyazul ashiya'u. Suka ce kowane abu ana bambanta shi ne idan akwai kishiyarsa. Kowane abu da kishiyar shi ake gane shi. Idan mutum yana cikin ƙoshin lafiya, bayya izinin lafiyar nan wata ni'ima bace sai radda ya kamu da rashin lafiya. To idan mutum ya wuni da ciwo, ya kwan ba lafiya, to a lokacin sai ya ji komai ya fita a tunaninsa. Bai ya tunanin matansa, bai tunanin dukiyarsa, bai tunanin 'ya'yansa, bai tunanin duk wani abu wanda da su ne suke ɗaga masa hankali. Yanzu tunaninsa ya tattara gaba ɗaya koma wajen neman lafiya. Ashe lafiyan nan arziki ne, ashe dukiya ce mai girma, amma kuma ɗan adam bai ya godewa Allah Tabaraka wa Ta'ala a kanta. Sai mutum idan ya zo yana maka jaje na al'amuran duniya sun tufke masa, babu gaba ba baya. In ka ce, "Wani, ka gode ma Allah mana," sai ya ce, "Akan me zan gode wa Allah?" In ka ce, "Ba kana da lafiya ba?" Sai ya ce, "Ah, yo, lafiya kaɗai? Yake lafiyan nan ba komai ba ne." Bari a taɓa shi da wani nau'in ciwo ya zamanto bai iya tashi sai an ɗaga shi, duk abin da zai sai an cicciɓo shi. A lokacin ne zai san lafiya ba ƙaramin abu ba ne. Suka ce wani bawan Allah ya kawo kukan talauci wajen wani malami, yayi ta jaje, yayi ta jaje, yayi ta jaje kamar ya kafirta. Yana ganin shi Allah bai mishi komai ba, shi mai yawa Allah bai sani ba, Allah raka mutane ya zo duniya, kaza kaza kaza, yana ta faɗin wannan abubuwa. Sai malami ya ce, "Kai, ni kuwa ina ganin kana da arziki mai yawa fa, kai yanzu baka gane." Wai ce, "Kai, ina arziki yake? Yanzu haka da na zo wajenka ko abinci ban ci ba." Malam ya ce, "A to, baka ga dama ba ne, baka ga dama ba ne, shi yasa baka ci abinci ba." Yace, "Kamar ya?" Malam ya ce, "Yanzu yatsotsi guda nawa ne a jikinka?" Yace, "Guda 20, kowane hannu yatsa biyar." Malam ya ce, "To shikenan, in ka yadda in gundule yatsa guda, zan baka miliyan 10. In ka bani izini na gundule na biyu, zan baka miliyan 20. Yatsotsin nan guda biyar, idan ka bani izini na yanka su in raba su da jikinka, kana da miliyan 50. Yaya?" Ya ce, "A yo, in ka cire min yatsa kuma shikenan sai in zauna ba yatsu?" Ya ce, "A ashe kana son lafiya, ashe ka san yatsun nan arziki ne, tunda ba za ka yarda ba a raba su da jikinka, ko ba kyauta ba fa, kuɗi za a baka. Ba jaje kake ba kana cewa ba kuɗi, bari a yanke wannan yatsotsin guda biyar a baka miliyan 50." Ya ce, "A a, shi bai yarda ba." To malam ya ce, "Shi ne na gaya maka cewa kana tare da ɗumbin arziki baka sani ba. Ganinka arziki ne mai girma wanda ba za ka taɓa sani ba sai radda ka rasa shi. Ji da kake yi ba za ka sani ba cewa arziki ba ne sai radda ka rasa shi. Kuma in kana da hankali, ko baka rasa ido ba, baka rasa ji ba, ai kana ganin makahi wanda nan da nan ba za su iya zuwa ba sai an ja su. Kana ganin mutane wanda suke kurame, wanda duk abin da za a yi sai dai a kwatanta musu, ba sa iya jin duk abin da ake faɗa.
Ashe kai kana cikin arzikin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Shi yasa duk irin halin da mutum yake ciki, idan dai yana da hankali, zai iya tunowa cewa Allah maɗaukin sarki ya rago mishi wurin godiya. Misali, mutum ne irin wannan ciwo na zamani sai ya kama shi, wanda ake kira diabetes ko, wanda idan ya kai wani mataki sai an yanke wata gaba a jikin mutum. Sai mutumin na yake jaje, yana cewa shi yanzu gashi nan ciwo ya addabe shi, har an yanke kafarsa, an yanke hannun shi, ba hannu guda ba kafa guda, yana kuka yana jaje. Ana ba shi haƙuri, ana wani ka yi haƙuri, wallahi Allah maɗaukin sarki duk tare da haka ya yi maka ni'ima, Allah ya rago maka wurin godiya. Ce to me ya rage min, ba hannu ba kafa? To sai a gaya mishi cewa me yasa aka yanke maka hannu? Sai ce diabetes ne ya kama ɓangaren hannu, aka ga abin zai ci gaba in ba yanke hannun ba ko, sai aka yanke hannu. Wajen kafa shi ma haka. To dan kasancewa ko da al'amarin ya kai wannan mataki, Allah ya yi maka ni'ima. Ƙaƙa ƙurjin nan da ya kama ƙafarka, aka ga ba za ka warke ba, aka yanke kafa ko aka yanke hannu, idan dawu ya kama fa, ko wajen ƙugunka ya kama, ko ciki, ko kana da diabetes ɗin, ko kai, idan ƙurji ya kama mai diabetes a kai, alhali kuwa bai warkewa, wanda shi ne dalilin da aka yanke hannu ko aka yanke kafa, to ya za a yi da kan? Shi ma yanke shi za a yi? Ko in ya kamu da in diabetes ta kama shi wajen wuya, ya zai? To ashe kenan ko da ka rasa hannu, ka rasa kafa, ka tuna har yanzu Allah maɗaukin sarki ya bar maka inda zaka gode masa, ya bar maka gurbin godiya da bai sa wannan ciwo ya kama wurin da bai yankuwa, sai dai a barka haka nan ka yi ta fama kana wahala har ka mutu. Ko abin da yasa aka yanke hannun nan ko aka yanke kafa, Allah in ya ga dama zai iya sa abin ya kama wajen kai, ko ya kama wajen wuya, ko ya kama wajen kugu. Ai ka gan ƙarshen haɗari kenan ko? Idan diabetes ya kama kugunka, ya za yi? Raba ka biyu za yi? Ya kama wuya fa, raba kanka da jikin za yi? Kai kuwa baka shirya mutuwa ba ko? Don haka Allah maɗaukin sarki ni'imominsa suna da yawa, ba sa lissafuwa. Bawa ko da yaushe ya riƙa tunawa Allah maɗaukin sarki fa yana son sa. Kuma duk wani abu na jarabta da muke gan daga Allah Tabaraka wa Ta'ala, imma Allah maɗaukin sarki ya ɗora mana ne don ya zama kafara ga laifuffukan mu, ko kuma ya zama ƙarin ɗaukaka ga ainihin darajar mu. Wa man tawalat alaihi nawa'ibu imma li raf'i dhanbi aw raf'i rutbati. Duk mutumin da musibu suka jerantu a kansa, ɗayan biyu ne: ko dai dan a kankare masa zunubansa ne, ko kuma dan a ɗaukaka darajarsa. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa ma asaba al-muslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala ghammin hatta shaukata yushakuha illa kaffara Allah biha min khataya. Babu wani abu na musiba ko tashin hankali ko bakin ciki ko damuwa da zai samu musulmi, kai hatta daidai da ainihin kaya da za ta soki mutum, matuƙar kai musulmi ne, to Allah maɗaukin sarki ya sanya wannan abun ya same ka ne domin ya kankare maka zunubanka. Kai kuma ka san baka isa ba ka ce ka kai matsayin da ka daina sabon Allah baka da zunubi. Ko sabon nan kuma idan mutum bai fasa ba, to yana da sakamakonsa. Sakamakonsa a lahira kuma ba shi da kyau. Sai Allah maɗaukin sarki sai ya jarrabe ka da wani abu da zai zanto muƙabilin wancan laifukan da kake yi a tun a nan duniya. Sai aka jarrabe ka da sakamakon wannan laifi tun a duniya don ka je lafiya, ka je lahira wato kana wanke sumul ƙaƙal, ka shiga aljanna. Har yanzu soyayya ce Allah maɗaukin sarki ya nuna maka. ‘Yan uwa, muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala akan ni'imominsa marasa iyaka da alkhairansa masu yawa wanda suka zo suka kewaye mu ta ko'ina. Amma babban ni'imar Allah, babban alkhairin Allah Tabaraka wa Ta'ala da zai wa bawa shine ya halicci bawa kuma ya shiryar da shi zuwa ga musulunci. Duk abin da mutum ya samu a duniya na ɗaukaka ko dukiya ko mulki ko karɓuwa ko farin jini ko jama'a, Idan ya rayu ba musulmi ba, ya mutu akan kafirci, wannan mutum ya banu. Ai za ku ji akwai mutane da yawa kafirai ne, amma sun taka rawa da yawa a duniya, kuma sun yi abubuwa na kirki wanda mutane na ta yabonsu, ‘yan uwansu kafirai na yabonsu, musulmai ma muna yabonsu. Irin yadda misali kamar irin su Nelson Mandela, za ka ji kowa yabon shi yake. To amma wannan yabon ba zai amfane shi da komai ba. Iya amfani wannan yabon da aka yi masa a nan duniya ne. Zai ji da kunnensa cewa mutane sun yarda da shi, suna yabon shi, sun yarda shi mutumin kirki ne, ya ji daɗi a ransa. Iya amfanin da zai samu kenan. Amma tun da ya mutu kafiri, to shi kenan ya shiga wahalar da ba ta da iyaka har abada. To ashe kenan in Allah maɗaukin sarki ya yi maka kyautan musulunci, ka gode masa. Fiyayyen alkhairi da Ubangiji Subhanahu wataala yake badawa shine yayi mutum musulmi. To ballantana mu da Allah maɗaukin sarki ya taimake mu, ya zaɓe mu, ya yi ta tattalin mu, yana ajiyan mu. Annabawa da al'ummominsu suka riƙa zauwa, suna shuɗewa, suna wucewa, suna wucewa, suna wucewa. Ubangiji yana cewa ku yi haƙuri dai, lokacin ku bai yi ba, nauba ku bata zo ba tukunna, ku yi haƙuri. Allah yana ajiyan mu sai lokacin da fiyayyen annaba da manzanni ya zo duniya. A lokacin Allah maɗaukin sarki sai ya fito da mu, ya ce lokacin ku yayi, annabin ku ya zo, kasonku cikin manzanni ya iso. Sai Allah maɗaukin sarki ya maida mu, mu al'umma ne na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ka kusan arzikin mu yana da girma wajen Allah. Duk sauran al'ummomi gaba ɗaya da suka gabata ba su ƙi ba a raba su da annabawansu, a jinkirtar da su irin yadda aka jinkirtar da mu, a maido su al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kai, ba ma al'ummomin ba, annabawansu ma sun nemi haka a wajen Allah tabaraka wa ta'ala, amma guda ɗaya ne tak ya samu haka a cikinsu. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya nemi Allah maɗaukin sarki ya riƙe annabtar da ya bashi, Allah ya karɓi manzancin da ya bashi. Duk martabobin nan na ulul azmi da zance da Allah tabaraka wa ta'ala da Allah maɗaukin sarki ya mishi ni'ima da shi, Annabi Musa ya gwammaci Allah maɗaukin sarki ya ƙwace wannan abubuwa gaba ɗaya, in ya so ya maida shi al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san da Allah maɗaukin sarki ya karɓa masa, in ya zama al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ka san sunan shi ba annabi ba, ba manzo ba, balle ya shiga da'iran ulul azmi. Ka san da bai samu matsayin abokin zance da Allah ba tare da wasitan mala'ika ba ko? Amma wallahi Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya gwammace haka. Da Allah maɗaukin sarki ya rage mishi abin da ya nema kenan. Amma Allah maɗaukin sarki ya ce mishi, ya Musa, inni istafaituka ala an-nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Musa, eh, haƙuri, wannan abin da kake nema ban ga daman baka ba. Ka nemi na maida ka al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Allah ce ban ga dama ba. Ba ya gagira Allah ba ne, bai ga dama ba ne. Kamar da Annabi Musa da ya ce, rabbi arini anzur ilaika, Allah ka yarda min mana, ka yaye min hijabi na kalle ka, in ga zatinka da idanuna. Sai Allah ya ce lan tarani, ba za ka ganni ba. Ma'anan ba zai gan shi ba, ba yana nufin cewa Allah maɗaukin sarki ba zai taɓa yadda wani bawansa ya gan shi ba ne. A'a, shi Annabi Musa ne Allah bai tashi ba shi abin da ya nema ba. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shi bai nema ba, sai Allah ya bashi. Dama wannan shine bambanci tsakanin Annabi Muhammadu da sauran annabawa. Duk abin da annabawa sai da suka roƙa Allah maɗaukin sarki ya ba su, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana zaune bai nema ba, bai roƙa ba, Allah maɗaukin sarki zai bashi, saboda shi ɗan gata ne a wajen Allah. Kuma ba yana nufin cewa Allah maɗaukin sarki bai son sauran annabawan. A'a, ai shi Ubangiji fa'alu lima yurid ne, ba a tilasta shi. Ba wani mai shawara da yake cewa to ina gan ya Ubangiji ya kamata ka ba wani kaza. A'a, abin da ya ga dama yake yi. Dan haka Annabi Musa ya nema, Allah ya hana shi. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yana zaune, yana kwance a birnin Makka a ɗakin sai da Ummu Hani.
Allah maɗaukin sarki ya turo masa mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam, ya zo masa da abun hawa da ya fi dukkan ababen hawa daraja a duniya, shine Alburaq. Allah ya ce wa Jibrilu, ka je wajen masoyina ka ce ina invitansa, ina gayyatarsa, yau so nake mu gana, so nake in sa shi ya fataucin da tun da ake ba taɓa irinsa ba, kuma ba zan ƙara ba wani mutum irin wannan fataucin ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama aka tafi da shi daga Masjidil Harami zuwa Masjidil Aqsa. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Aka kai shi Baitul Maqdis, a can aka nuna masa masallaci mai martaba ta uku daga cikin masallatan duniya gaba ɗaya, daga masallacin Ka'aba sai masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai Al-Masjidul Aqsa. Wa'annan masallatan guda uku suna ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa la tushaddu rihalu illa ila salasi masajida. Ba a niƙa gari takanas ta Kano don aje wani masallaci aje a bauta Allah a wurin bisa ƙudurin cewa bautar Allah a cikin masallacin ya fi lada fiye da bautawa Allah tabaraka ta'ala a wani masallaci da ba shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a duk duniya gaba ɗaya masallatai ne guda uku, shine Al-Masjidul Aqsa. Aka kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan wurin tare da rake Jibrilu alaihi salam bisa Alburaq, abun hawa mai daraja wadda fuskar ta ma fuska ce irin ta ɗan adam. Kuma tafiyar ita wannan dabba ta bambanta da tafiyar duk wani abun hawa da ka sani a nan duniya, ko da jirgi ne, saboda ita wannan dabba iya inda idonta yake gani, iya wurin da wato in ta yunkura take ɗora ƙafarta kenan. Da ya je wannan wuri, aka nuna masa gurbin da aka haifi Annabi Isa ɗan Maryamu. Bayan haka Allah maɗaukin sarki ya tado masa ‘yan uwansa annaba gaba ɗayansu, tun daga Annabi Adamu har zuwa Annabi Isa alaihi salam, gaba ɗayansu suka taru a gaban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce shiga gaba ka ba su sallah. وصلت بك الأرسال والكل خادم لدى من الحضرة العالية أتاه غلاه. Allah Maulamu Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu yace wato dukkan manzanni gaba ɗaya sun yi sallah a bayanka, ka musu limanci, abin da yake nuna cewa kai ne shugabansu duniya da lahira. Wal kullu khadimun, kowanne daga cikinsu yana matsayin bara a wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, har iyayensa Annabi Adam, har Annabi Nuhu, har Annabi Ibrahim, dukkansu gaba ɗaya suna bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, suka bi shi sallah. Shi Ibrahim ce kai min al hadrat al aliya atahu ulahu, shi dai ɗaukaka na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Allah ne ya zo masa, Allah ne ya so shi, ya halicci shi, ya keɓance shi, ya ba shi dukkan waɗannan darajoji gaba ɗaya. Wa akramahu al-maula ajalla karamatin wa khassasahu man lil khala'iqi yanfa'u, sallallahu alaihi wasallam. Daga nan kuma aka hauhawar da shi zuwa sammai, sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta hudu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. Aka je Sidratul Muntaha arifina, Sayyidina Jibrilu alaihi salatu wassalam sai ya dakata daga nan. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba, sai da ya nisa sai ya shu'urin cewa abokin tafiyarsa ba bai jin motsinsa a kusa da shi. Sai ya wawaya, sai ga Jibrilu a can nesa. Sai ce, ah, ya kai dan uwana Jibrilu, a irin wannan wurin masoyi kuma yake rabuwa da masoyinsa? Sai Jibrilu ya ce, ai wa ma minna illa lahu maqamu ma'lum. Ai mu mala'iku da kake gani, kowa daga cikin mu yana da gurbinsa da matsayinsa da matsayarsa inda bai isa ya ƙetare wannan wurin ba. Sai ce, ya Rasulullahi, wannan matsayi naka ne kai kaɗai. Kaga daga wannan wurin da na yi tsaye, da zan ƙara taki ɗaya, da hasken zati zai ƙona ni. To me tunanin ka game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma daga nan ne tafiyarsa ta fara?
Ya je fadan da ba a duniya take ba, kuma ba lahira ba ne, ba a sama ba ne, ba a ƙasa ba ne, kuma yanayinsa bai yi kama da yanayin jijjifi ko safiya ko hantsi ko rana ko maraice ko dare ko tsakar dare ba. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya iske shunhuɗa ta hadaran Allah tabaraka ta'ala. Saboda shi mai cikakken ladabi ne, ya duka zai fidda takalmansa, sai Allah maɗaukin sarki ya ce, a'a, tako wannan shunhuɗa da takalmarka. Ce, to ya Ubangiji, ai gannai lokacin da kai munajati da bawanka ɗan uwana Annabi Musa a Wadil Muqaddas Tuwan, ce mishi kai fakhla'na alayka innaka bil Wadil Muqaddas Tuwa. Sai Allah ce, to ai shattana ma bainal maqamain, ai matsayinka da nashi ba ɗaya ba ne, don kai aka yi wannan shimfiɗa, ka taka wannan shimfiɗa yadda kake so. Shine Maulana Shehu Ibrahim ke cewa, lizaka sara wal furshu mawti'u na'lihi wa min haibatin qad sana anhu khirritu. Saboda wannan ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tafi har ya iso fadar Allah tabaraka wa ta'ala. Wal furshu, shimfiɗar fadar sai ta zamanto mawti'a na'lihi, wurin takawar takalmansa. Wa min haibatin, saboda kwarjinin halarar, qad sana anhu khirritu, madugunsa Jibrilu, wanda da ana zaton shi ne ya san hanya, shi zai wa manzon Allah iso, kwarjinin zati ya sa ya dakata, ya juya baya, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai aka nufa da wannan tafiya. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance shi da keɓance-keɓancen da babu wani mahalukin da aka ba irinsa. Annabi Ibrahim alaihi salam da ya ce, wala tukhzini yawma yub'asun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Allah, ina roƙonka, ranar alƙiyaman nan tana bani tsoro, saboda labarin da kake bani na abubuwan da za su wakana ranar alƙiyama. Kai, na gane rana ce mai tsanani, ranar da mutane za su kunyata. Ya ce, Allah, ina roƙonka sitira. Wala tukhzini yawma yub'asun. Allah, kada ka kunyatar da ni ranan da za a tashi bayi. Yawma la yanfa'u malun wala banun, ranan da dukiya komi yawanta, ‘ya'ya komin ƙarfinsu ba za su amfana ma ubansu komai ba, illa man atallaha bi qalbin salim, sai fa wanda ya zo wa Allah tabaraka ta'ala da zuciya kubutacciya, wanda ba komai a cikinta sai Allah. Amma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama, abin nan da Annabi Ibrahim ya nemi Allah maɗaukin sarki kar ya kunyata shi, Allah da kansa yake ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam labarin cewa yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladzina amanu ma'ahu. Ranan alkiyama duk da zama wata ranan tsanani ce, amma rana ce da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba zai kunyata annabinsa ba da kuma muminai wanda suke tare da shi. Ka gani? Da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya ce, rabbi habli minas salihin, Allah ka arzukta ni zuriya salihai managarta. Sai da ya roƙa. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah tabaraka ta'ala sai ya zaɓa masa zuri'a kuma sai ya tsarkake su, sai yake cewa inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayti wa yutahhirakum tathhira. Allah ya tsarkake zuriyar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama. Haka duk wani abu Ubangiji subhanahu wa ta'ala kyauta kawai ke wa manzon Allah, zuba masa ake, ai ta bashi, ai ta bashi, ai ta bashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ganin kyauta ta yawa, ta kai kololuwa. Sai Allah ya ce, to ai tukunna ma, tukunna ai ba ma baka ga komai ba, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Bari ma alkiyama ta tsaya tukunna, a ran nan ne Ubangijinka zai baka kyauta, sai ka ce ka gamsu, sai ka ce Allah na yarda, wallahi kyautar ta isa. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah, tun da dai ka min wannan alƙawari cewa za ka min kyauta har sai na gamsu, sai na ce ya isa, na yarda, Ya ce ni kuwa ba zan gamsu ba, kuma ba zan yadda ba, ba zan ce kyautarka ta ishe ni ba, sai lokacin da na ga ba mutum ɗai daga cikin al'ummata a cikin wutar jahannama, sai da wanda ba su yi imani da Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama, matsayin shi a wajen Allah ya kai ubangijinsa da kansa yana jin kunyansa. Allah yana girmama shi, yana mishi alkunya. Duk annaba gaba ɗaya bayinsa ne, kuma yana da ‘yanci ya yi tasarrufi a cikin bayinsa yadda ya ga dama. Sai muka ji yana kiran dukkan annabawa da sunayensu. Ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Ya Adamu, ya ce, ya kai Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna, kai da matarka ku zauna a cikin aljanna. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, Allah maɗaukin sarki cewa yi, ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzil muhsinin. Ya Ibrahim ya ce. Annabi Musa, Allah tabaraka ta'ala cewa yi, ya Musa inni istafaituka ala an-nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Annabi Isa, Allah maɗaukin sarki cewa ya Isa ibn Maryama anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummiya ilahin min dunillah. Annabi Nuhu, Allah maɗaukin sarki ya ce, ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih. Ya Shu'aibu ma nafqahu kathiran mimma taqulu. Duk annabawan na gaba ɗaya, ya Salihu, ya Salihu tina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin, ko kuma in kunta min al-mursalin, ko min as-sadiqin. To duk gaba ɗayan su Allah maɗaukin sarki ya kira su da sunayensu mujarradan. Amma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, Ubangiji subhanahu wa ta'ala bai taɓa kiran shi da sunan shi gaya ba. Sai muka ji Allah maɗaukin sarki da zai magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, ya kai wannan annabi mai girma, ka tabbata bisa tsoron Allahnka. Domin a nan da aka ce ittaqillaha ba umarni ba ne irin na wanda bayya bisa abu yanzu ake umurta shi, a'a, ai annabta ƙololuwar daraja ne. In an kira mutum annabi, ai sai da ya ƙure duk muƙami na tsoron Allah gaba ɗaya. Shi yasa malamai suka ce abin da ake ce ake faɗa manzon Allah nan da aka ce ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, ya kai wannan annabi mai girma, kai dama mai tsoron Allah ne, ka tabbata ka ci gaba da tsoron Allah kamar yadda kake. Sai muka ji Allah na cewa ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, ya kai wannan manzo mai girma, kai dai ka isa da saƙon da aka sauka maka daga Ubangijinka. Ya ayyuhal mudassiru qum fa anzir, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila. Haka Allah maɗaukin sarki yake kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mu kuma al'ummarsa sai Allah maɗaukin sarki yake ladabtar da mu. Ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Allah ce ya ku masu imani, ga doka, daga yau kada ku ƙara ɗaga muryoyinku idan kuna magana a gaban ma'aikin Allah. Ka shaidanku irin yadda shashenku ke ɗagawa shashe murya a wajen magana, kada ku kuskura ku yi haka a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukin sarki ya ce wala tajharu lahu bil qawli, idan kuka tashi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku kaskastar da ainihin muryoyinku, ka akhi sirar, irin yadda mutum yake yi idan yana gane da ɗan uwansa, haka aka ce su riƙa yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce an tahbata a'malukum, muna muku kashe ni fa ka aje ayyukanku na ƙwarai na alkhairi, ibadu da kuke ta yi su je su lalace dalilin kun ɗaga murya kawai a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa antum la tash'urun, alhali ku ba ku sani ba. Ku yi ta zuba ruwa bayan ƙwarya, kuna zaton cikin ƙwaryar ne, amma ƙwaryar bata ma san kuna yi ba. Ku yi hankali. Kaga martaba irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga nan ne malamai suka ce Su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, kasantuwarsu sun yi zamani da ma'aikin Allah, sun zauna a gaban Annabi, sun yi magana da Annabi, Annabi ya yi magana da su, aka sa musu wannan kashedi, aka ce in matuƙar suna zamne tare da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, to da farko tukun kowa ya san meye bakinsa zai faɗa. Sannan idan an tashi yin magana, a riƙa yin ƙasa-ƙasa da murya, saboda Annabi ba sa'an kowa ba ne. To sai aka ce mu al'umma ta ƙarshe kuma, mu da ba mu yi zamani da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai aka ce duk lokacin da ake karanta mana hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to shi kenan mu san cewa malamin da yake karanta mana hadisi, ai maganan nan da yake karanto mana ba maganarsa ba ne, hikaya yake yi ko yana hakaito mana maganan manzon Allah ne. Shi yasa zai ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, saboda ba maganar shi ba ne, zai ce manzon Allah ya ce. To sai aka ce dalilin kasantuwar maganan Annabi yake hakaito mana, to tun da dai ba malami yake magana ba, Annabi ne yake magana, to ai shi kenan duk wanda yake zaune a wurin da ake karanta hadisan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam, shi ma sai ya ladabi, saboda shi malamin wannan magana ba tashi bace, domin faqidu shay ila yutihi. Tunda kuwa magana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake maimaita mana, sai mu yi ladabi irin yadda sahabbai suka yi ladabi idan Annabi ne ke magana a gaban su, ko kuma su za su yi magana a gaban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Sayyidina Imam Darul Hijra, limamin mazhabin mu Imam Malik radiyallahu anhu, wataran a cikin masallacin ma'aiki da yake nan ne makarantar Imam Malik, sai sarkin nan Abu Ja'far al-Mansur ya je wajen Imam Malik yana buƙatan wasu fatawowi. Lokacin da ya je ya shiga cikin masallacin, sai ya riƙa magana da izza irin tasu ta sarakai. Sai Imam Malik ya ce, ranka ya daɗe, Abu Mansur, Abu Ja'far Mansur ya ce, kar ka mance fa nan inda muke tsaye da kai masallaci ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya ce kuma Allah maɗaukin sarki tuntuni ya hana a ɗaga murya a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya ce kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala kafin ni kafin kai, Allah ya ladabtar da wasu mutane wanda sun fi ni daraja, sun fi ka matsayi, su ne sahabban Annabi. Ya ce a wannan wurin fa Allah ya ladabtar da su, ya ce musu, ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Ya ce Allah ya ce kada su kuskura su ɗaga muryoyinsu burbushin muryar Annabi. Ya ce don haka Abu Ja'far Mansur, ka sani kana wurin ladabi, ka yi ladabi. Sarkin shi ma bai yi girman kai ba, ya gamsu da wannan tuni da Imam Malik ya masa, sai ya sassabto da ainihin muryarsa. Haka kuma Abu Ja'far Mansur ya tambaye shi, da aka zo wajen raudan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama aka yi ziyara aka kare, lokacin da yake son ya karanta bukatunsa, ya roƙi Ubangiji bukatu, sai yake tambayin Imam Malik, ya ce to ga mu a gaban kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, astaqbilu alqiblata fa ad'u am astadbiru alqibla? Yace Imam Malik, ina neman fatawa, yanzu na riga na yi wa Annabi sallama na gaida shi, yanzu bukatuna nake son in roƙi Allah ya biya min, shin ya kamata in tsaya yanda nake nan ina kallon raudan manzon Allah in roƙi Allah bukatuna shi yafi na ba alƙibla baya Ka'aba kenan, ko kuma in juya, tunda yanzu addu'a ce zan shi kuma addu'a ibada ne, ko in juya in kalli alƙibla, in juya wa raudan manzon Allah baya in roƙi Allah bukatu na, wanne yafi? Sai Imam Malik ya ce mishi, ya ce walima tastadbiru, walima tasrif wajhaka anhu Wa huwa wasilatuka wa wasilatu abika Adama. Yace dan me zaka juyar da fuskarka daga barin kallon raudan manzon Allah dan cewa zaka yi addu'a, alhali kuwa manzon Allah nan shine tsaninka, shine gatarka, shine abun kamun kafarka, ba ma kai kaɗai ba, kakanka Annabi Adam da kansa, da shi Annabi Adam ya yi kamun kafa. Mama yake ciki, dan me za ka juya fuska ka kalli Ka'aba, ka kalli Ka'abatul Mabani, ka bar Ka'abatul Ma'ani? Ya ce mishi bal istaqbilhu. Imam Malik ya ce maza ka kalli inda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake kwance, ka roki Ubangiji subhanahu wataala an yushaffi'ahu, an yushaffi'aka fihi, ya ba Annabi cetonka. Abinda Imam Malik yake nufi, kamar da Imam Baihaqi ya faɗa, da ya ce wa huwa wasilatuka wa wasilatu wato abika Adama, wato yana ishara zuwa ga hadisin da yake cewa lamma iqtarafa Adamul khati'ata, lokacin da Annabi Adam alaihi salatu wassalam hana shi ci a cikin aljanna, a take Allah maɗaukin sarki sai ya bayyana da wato rishin yaddarsa da abin da Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya yi. Annabi Adam da ya dubo ma, da shi da matarsa da suka ci wannan itaciya, a take da ya dubo sai ga tufa ta aljanna wadda take jikinsu gaba ɗaya ta gushe ta bar su. Babu tufa a jikinsa, ba tufa a jikin matarsa. Shine Allah yake cewa wa tafiqa yakhsifani alaihima min waraqil janna, suka riƙa ciro ganyen aljanna suka riƙa rufe al'aurarsu. Komai cikin aljanna sai ya canza. Annabi Adam alaihi salatu wassalam sai ya gano yayi ba daidai ba, sai hankalin shi ya tashi, shi da matarsa suka riƙa roƙon Ubangiji, suna neman Allah ya yafe musu, ba za su ƙara ba, sun tuba. Allah ya ƙyale su. Kun san kuwa Allah bayya hushi da annabawa, ya dai ƙyale su ne saboda mulki, kuma saboda yana son ya nuna musu martabar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aka ƙyale Annabi Adam da shi da matarsa tsawon lokaci, suna ta addu'a, suna kuka, suna roƙon Allah gafara. Allah ya ƙyale su. Hankali Annabi Adam ya tashi, bai san inda zai sa kansa ba. Da ƙyar daga baya sai ya tuno, a wata ruwaya kenan, sai ya tuno tun lokacin da Allah maɗaukin sarki halicce shi ya zauna da shi a cikin aljanna, ba fa wani abin da Allah ya wa aljanna ado sama da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Yace da ya duba wajen makangamin al'arshi ya ga la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah a rubuce. Ya ga duk gimshikin da ke cikin aljanna la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Duk tulunan aljanna da ridunan aljanna da tsuntsayen aljanna da itatuwan aljanna da ganyayyakin aljanna da 'yan matan aljanna da kansu an musu ado ne da wato la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To Annabi Adam bayan ya jima cikin tashin hankali sai ya tuno, ya ce kai, wannan kalmar da duk inda na juya cikin aljanna tun lokacin da aka zauna da ni ban ga wani abu wanda aka wa aljanna ado sama da shi ba, to ya kamata in yi kamun kafa da wannan. Ya ce la ilaha illallah dai na san sunan Allah, Muhammad Rasulullahi nan ya ce ko ma wane ne, to na san wato Allah maɗaukin sarki bai da wani da ya fi shi, shi ya sa ya gwamaya sunansa da nashi a duk inda aka rubuta la ilaha illallah. Shikenan Annabi Adam alaihi salatu wassalam sai ce ya Ubangiji, ina roƙonka bi haqqi Muhammadin illa ma ghafarta li. Allah, dan alfarmar Annabi Muhammadu ka gafarta min. To sai lokacin ne fa Allah maɗaukin sarki bayan dogon kyaliya da yawa Annabi Adam, sai yanzu da ya ji an yi tawassali da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce wa kaifa arafta Muhammadan wa lam akhluquhu? To Adamu, kace in gafarta maka saboda alfarma Annabi Muhammadu, to ta kaka ka sa Annabi Muhammadu bayan kuma ban riga na kullo da gangan jikin su ba tukunna? Sai ce ya Allah, ba sanin shi na yi ba, amma tunowa na yi bayan doguwar wahalar da na sha, laifi na ya dame ni, na yi ta roƙonka, Ina neman gafarka, ka ƙyale ni, hankali na ya tashi. Daga baya sai na tuno cewa aljannan nan gaba ɗaya ka mata kawa ne da wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Yace sai na yi tunanin cewa la ilaha illallah dai na san kai din ne, amma Muhammadu rasulullah nan sai na ce to in ma wane ne, in ma menene mai wannan sunan, to lalle ba ka da wanda ya fi shi a wajenka. Shi yasa wato baka haɗa sunan wani da naka ba sai shi. Yace shi yasa na yi kamun kafa da shi. Sai Allah ya ce to ai Annabi Muhammadun nan ɗaya ne daga cikin zuriyarka, a ƙarshen zamani zan fito da shi da tashi ma al'umma musamman. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce ma Annabi Adam, ya Adamu, laula Muhammadun ma khalaqtuka. Ai kai Adamu, bari in ƙara maka wani sani, da ba don Annabi Muhammadun nan ba, da ko halittar kama ban yi. Ashe kenan kaga sirrin halittar Annabi Adam da kansa, saboda ana son a yi ajiyar manzon Allah a cikinsa. Shi yasa Annabi Adam ya zama to abul bashar. Shi yasa kuma Allah maɗaukin sarki ya gayyaci mala'iku cewa su zo su risina su gaishe shi su masa sujjada, saboda wannan haske da yake tare da shi, wanda yake shi muta'in ne, hasken abun bi ne a duk inda yake. In ba Allah ba, shi bai bin kowa, sai da kowa ya bi shi. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce masa, wa is da'autani bi haqqihi faqad ghafartu laka. To tunda har ka roƙe ni da alfarmansa, to na gafarta maka. To kaga Annabi Muhammadu kenan fa. Annabawa ma sun yi tawassali da shi. Annabin da ya fi kowane, wanda shine uban annaba gaba ɗaya, tun yana cikin aljanna Allah maɗaukin sarki ya nuna masa matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu Annabi Adam wanda ya tawassali da annabi, wanda sai da ya tawassali da manzon Allah, Allah ya ma mishi magana, sannan Allah ya ce ya yafe mishi, sannan Allah ya ce mishi dan Annabi Muhammadu ma ya halice shi. Shi Annabi Adam yanzu ka mishi maganan ba tawassali da annabi ya yarda? Tunda shi ai yayi, shi ganau ne ai, yayi tawassalin, kuma sai da ya tawassalin aka ma yarda da shi, aka yafe masa. To kuma haka idan alkiyama ta tsaya, Allah maɗaukin sarki zai sanya bayinsa su shiga wahala ne saboda yana son ya bayyana musu da matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Akwai dalilai da suka sa Allah maɗaukin sarki zai yi haka. Dalili na farko, akwai kafirai wanda ba su ma yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ka san kuwa da sun yadda ya fi su, kuma da sun yadda cewa babu wata hanyar tsira sai in an bi shi, ai da ba su kafirce ba. Don haka kaga su sun tabbata masu jayayya da matsayin annabi kenan. Sun rayu haka kuma sun mutu akan haka, kuma akan haka za a tashe su. Sannan a cikin musulmin ma akwai waɗanda har yanzu ba su gushe ba, sun sallama wa manzon Allah a wani gefe, amma a wani gefe suna ja da shi, suna ganin daidai yake da su, mutum ne irinsu, ai bai isa ba a saka shi a yi tawassali da shi, a yi kamun kafa da shi akan wata buƙata ko wasu bukatu da bawa yake nema a wajen Allah. To kaga waɗannan su musulmi ne, amma kuma ba su yi cikakken taslimi ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. In mun ce sun sallama wa manzon Allah ta gefe guda, ta gefen cewa sun yarda sun karɓi musulunci da annabi ya zo da shi, suna yin sallah da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, suna karanta alqur'ani, suna karanta hadisan annabi, amma akan wasu abubuwa kuma ga su suna jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To su din ma Allah madaukin sarki yana son ya nuna musu waye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan daga cikin mutane akwai masu tunanin cewa annaba gaba ɗaya matsayinsu ɗaya ne, abinda kowane annabi zai iya yi, kowanne ma zai iya yi. An lura? To su ɗin ma saboda a nuna cewa a'a, akwai bambanci tsakanin annabawan, wani ya fi wani, wani na gaba da wani. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala zai sanya bayinsa cikin wannan tsanani da wannan wahala Ranan da ini ɗaya yana daidai da shekara 50,000. An gane? Sa'an nan akwai mutane masu alfarma a duniya, masu daraja tun a duniya, kuma mutanen Allah ne, sun bi Allah, musulmai ne, muminai ne, salihan bayi ne, watakila annabawa ne, mursalai ne, ko waliyai ne, ƙudubai ne, ko agwasu. An gane? Suna da wata alfarma, sun san Allah ya zaɓe su, ya ɗaukaka su. To su ɗin ma Allah maɗaukin sarki yana son ya nuna cewa wa fawqa kulli zai ilmin alim, sama da su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa Ubangiji subhanahu wataala zai tashi bayinsa ranar alkiyama, za su tsaya a wuri ɗaya, ƙafa 1000 za ta hau bisa ƙafan mutum ɗaya. Ba ka da ‘yancin faɗa ka ce kai wani jaye ƙafanka, wane kai, kowa ta kansa yake. Yadda kake jin raɗaɗin ƙafan wasu akan saman ƙafarka, ai shi ma wanda za ka yi wa magana, wanda kake jin haushin nasa ya ɗora maka ƙafa, shi ma ƙafa 1000 kamar haka sun hau bisa ƙafarsa. Babu gaba ba baya, mutane an ɗaure su cif yadda ake ɗaure tsintsiya. Babu inda mutum zai ɗan gurgusa kaɗan ma, ya ɗan zakuɗa kaɗan, ya ɗan ji sauƙi, babu. Ga tsayewa ba ta rana ɗaya ba, ba ta kwana ɗaya ba, ba ta sati ɗaya ba, ba ta wata guda ba, ba ta shekara guda ba, ta shekaru masu yawa, shekara 50,000. Kuma a wuri guda mutum zai tsaya. Ai ko shi ne sojin badakkare, ka san ai ya gaji ko? Ga yunwa, ga kishirwa, dama ba tunanin abinci dama. Ga zafi, ga zufa ta zo ta haɗe mutane, kowa zufarsa za ta tsaya masa daidai da ainihin matsayinsa a cikin zunubi. Wani zufar shi ta haɗe shi ma gaba ɗaya yadda ka san an jefa cikin ruwan tufanu. Wani kuma zufar ta tsaya ƙasa da maƙogwaronsa, wani zufar shi ta yi mishi linzami, wani zufarsa bakin maɗarmin wandonsa, wani ƙirjinsa, haka dai. Ga ƙwaƙwalwa tana tafalfasa, tana buga. Allah maɗaukin sarki sai ya ƙyale bayinsa kamar bai ma san halin da suke ciki ba. Zai ƙyale su kuma shiru, ba wanda ya isa yi magana. Ai kaga da akwai daman yin magana ma, watakila wani sassauci. Ko mutum yana cikin tsanani, ai kuka ma wani lokaci ai yana ɗan kawo wani sassauci ko? Ce Ibrahim na ce mana: "Bakaitu fa afnaitul buka'a, famal buka siwa halatin lil qalbi min harqati shauqi." Ko ai in kana cikin wata damuwa, ka rasa gaba ka rasa baya, shiga ƙuryan ɗakinka kawai, kai ta kana zuba da hawaye kawai, kai ta gumji. Insha Allah wannan ruwan nan da ya zuba, sai ka ji ka ɗan ji wani sauƙi. To mutum ba hawaye zai zubar ba, ko jini na jikin shi gaba ɗaya zai tsiyaye ya ƙare, Allah ba ruwan shi da shi a ran nan. Saboda me? Izzar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ake son a gwada a ran nan. Kai, ba wai mu faran hula ba, annaba da kansu sai sun tsorata, sai sun razane gaba ɗaya. Kowanne sai ya yi ta tunanin, anya yau akwai mafita? Anya akwai kuɓuta daga wannan halin da ake ciki? وقد شاب ولدان وخاف مؤمن وقد بلغت كل القلوب الحناجر. A ran nan zuciya tana puk, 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 ta hayo daga ƙirjin mutum ta zo wajen makoshinsa, jira take kawai an matsa mata ta fito waje. To a ran nan bayan an sha wannan wahalhalu, sai Allah maɗaukin sarki ya sanya wa wasu manya fikira a cikin taron na ce, kun ga Allah, wallahi ba ruwan shi fa. Wallahi in ba ku je kuka nemi sassauci, kuka yi kamun kafa da bayinsa, wallahi Allah ba ruwan shi, a haka za ku bushewa, bai damu ba. To a lokacin sai a samu ilhamar cewa kai, ai Allah yana da zaɓaɓɓen bayinsa, Yana da wasu da ya yarda da su a cikin bayin shi, wanda ake tsammanin in dai aka je aka nemi alfarma, aka fake da alfarmansu, ba za a rasa wajen Allah ba. A irin yadda Allah yake rarretonsu a duniya, yake ta bamu labarinsu, mun san suna da matsayin da inda har aka ce su je wajen Allah, inda sun gaya wa Allah, to sai an samu sassauci. A wannan lokacin ne sai a fara zuwa wajen Annabi Adamu alaihi salam. Saboda mi? Ai duk irin jinsin mutum da ka gani a cikin taron alkiyama, shi ya dakonsa, shi ya kawo mutum duniya aiko. Don haka ba wanda ya kamata a tinkara kamar shi, don duk kowa ma a cikin wannan wurin ‘ya'yansa ne. Sai a je wajen Annabi Adam alaihi salatu wasalam a yi masa kirari: ya annabin Allah, ya zaɓaɓɓen bawa a wajen Allah, ya uban mutane, uban annabawa, ya wanda Allah maɗaukin sarki ya halicce shi da hannun ƙudurarsa, bai jibinta halittarsa ga mala'iku ba, ya wanda Allah maɗaukin sarki da ya halicce shi ma aljanna ya fara zauna da shi. Za a mishi kirari, a mishi kirari, sai ya ce, me kuke so? Na ji kirari, me ya kawo ku? Sai mu ce ceto. Ala tara ma nahnu fi? Annabi Adamu, baka ga halin da muke ciki yanzu? Wannan tsayawa ta yi yawa, wahala ta yi yawa. Ka taimake mu, ka sama mana mafita mana. Kana da matsayi a wajen Allah. Ba a banza Allah maɗaukin sarki ya halicce ka da hannunsa na kudura ba, ba a banza ya zanna da kai a cikin aljanna ba, ba a banza ba Allah maɗaukin sarki ya sanya annabawansa a cikin tsatsonka ba. Ka nema mana ceto mana. Sai ce, ni da kaina? Ai ni ji nake wannan hushi da Allah maɗaukin sarki ya yi a yau, wanda bai taɓa irinsa ba, kuma ban tunanin Allah zai ƙara irin wannan hushin. Ji nake ni Adamu ni na jawo muku, ni ne sababin wannan hushin da Allah maɗaukin sarki ya yi, ni ne silan samuwar kanku a cikin wannan matsala da bala'in da kuke ciki. To mai laifi iri na kuma an ce shi zai nema wa wasu ceto? In fidda kaina mana. Annabi Adam sai ya ce, nafsi nafsi, kun ga da Allah ku bar ni in ji da kaina. Sai ya ce, to amman ku je wajen Annabi Nuhu, saboda na ji yadda Allah yake yabonsa, kuma ya yi tsawon rayuwa cikin bautatawa Ubangiji, kuma ya jurewa wahalhalu akan tafarki na kira zuwa ga Allah tabaraka ta'ala. Wataƙila in kun je wajen shi, tana yiwa shi yana da wata alfarma da zai muku a wajen Allah. To shikenan, ba mu da zaɓi, dole sai a je wajen Annabi Nuhu, shi ma a yi masa kirari: ya annabin Allah, ya zaɓaɓɓen bawa wajen Allah, ya wanda ya yi tsawon rai cikin bautar Allah, ya jurewa wahalhalu akan tafarkin Ubangiji, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Ce, me ya kawo ku da Allah ni rawan da surutu? Ala tara ma nahnu fihi? Annabi Nuhu kake tambaya me ya kawo mu? Baka ga halin da muke ciki? Ka san su annaba ai su suna cikin inuwa al'arshi a zamne ko? Su ba sa cikin wannan turmutsutsin, amma duk tare haka sun tsorota, sun tsorota sosai, saboda shi Allah ana sanin shi an ba kewaye shi. Don haka ba san menene kuma, shin wani abu ne kuma Ubangiji yake son ya farar, kuma gashi ba iya dakatar da shi, ba mai hana shi. Da haka sun ji tsoro. Sai Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ce, kun mance, rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara, innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Kun mance, ai a duniya mu annabawa Allah maɗaukin sarki ya mana alƙawali na wata dama da ya bamu, cewa duk abin da muka roƙa da wannan daman zai bamu shi. Ce kun mance na yi gaggawa da mutane na suka bani haushi, na ga na yi shekaru masu yawa ina kiransu zuwa Allah, amma ban ga alamar cewa ɗiyan arziki ba ne. Sai na ga kai, gara in ce Allah ya halaka su. Sai na yi amfani da wannan damar, sai Allah ya ji roƙona. Wannan addu'a da na yi da Allah maɗaukin sarki ya karɓa, da aka turo ruwa da zai hallaka da su, bai tsaya gare su su mutane na kaɗai ba, duniya gaba ɗaya aka halakar, da wanda bai ji ba da wanda bai gani ba. Ya ce, ku yanzu kuna tunanin yau ni ina da wata daman da zan je gaban Allah?
In ce Allah ya yi wa bayinsa sassauci bayan nema ban san me za a yi da ni ba? Sai ce ku bar ni, ku ƙyale ni in ji da kaina, amma ku je wajen Annabi Ibrahim, yana da alfarma a wajen Allah. Za a je wajen Annabi Ibrahim, za a mishi kirari irin wanda ya dace da shi. Zai ce me ya kawo ku? Sai mu ce ala tara ma nahnu fi. To mana su ka goga mu. Yanzu Annabi Ibrahim, baka ga halin da muke ciki ba? Mun wahala, ka taimaka mana, mun zo kamun kafa da kai ne, ka yi amfani da alfarmanka wajen Allah, Allah ya fidda mu cikin wannan halin da muke ciki. Annabi Ibrahim alayhi salam shi ma zai kawo nashi hamzari, ce nafsi nafsi, ku ƙyale ni in ji da kaina, ku je wajen abokin zancen Allah, Annabi Musa, takila shi yana da alfarma. In aka je shi ma ya kawo nashi uzurin da hamzaran, ce ku ƙyale ni in ji da kaina, amma ku je wajen ruhin lahi, Annabi Isa, wataƙila yana da alfarma. In aka je wajen shi, shi ma ya ce ina ina, ba ku ji ba, yau mai yajma'ullahu rusula, ranar da Allah maɗaukin sarki zai tara manzanninsa gaba ɗaya, ranar da Allah maɗaukin sarki kuma zai tambaye ni, ya Isa ibn Maryama, anta qulta lin nas ittakhizuni wa ummi ilahin min dunillah? Duk da Allah ya san ban aikata ba, ban aike su ba, ba ni nace su yi ba, to amma ai ban san yadda za a karata ba, tunda da ai mutane na ne suka yi wannan abu. Don haka ku bar ni in ji da kaina. Amma sai Annabi Isa alaihi salatu wassalam sai ya irshadin mu zuwa ga Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan aka je wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, zai ce meye matsalar ku? Sai mu ce ceto ya ma'aikin Allah, kamun kafa, alfarma. Sai ce ana laha, ana laha, ana laha. Ai daman ceton tauce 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 dama. A lokacin sai ya je ya sujjada gaban zatin Allah tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya ce mishi irfa ra'sak ya Muhammadu, ɗago kanka, yau babu sauran ibada. Yau ranan karɓar kyauta ne ga wanda suka bauta min a duniya. Ɗago kanka, babu sujada yau, ba sallah, ba sauran wata ibada. Sal tu'ta, Allah ya ce roki duk abin da kake so a baka. Kaga bai sa sharadi ba, roki a baka kawai, roki kawai a baka. Washfa tushaffa, nemi ceto kawai a baka ceto. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai ce nafsi, sai ce ummati, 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 al'ummata dai, al'ummata dai. Mu duba yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake son mu. Lokaci ne fa wanda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ga dama in ya ce ya Ubangiji, wasu darajoji nake son ka ƙara min, to shikenan Allah ne ya ce ya roƙi abin da yake so ai za a ta ƙara mishi. Ko ya ce Fatima diyata, ko Ruqayya, ko Zainab, ko Abdullahi, ko Ibrahim Mu'azzam da sauransu. In ya ce su nake son yau ka ɗaukaka, ka ba su kaza kaza, Allah zai ba su. Amma al'umma sai ke cewa sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa shi Ibrahim ya ce wala malikan illa ilahu wa shafi'an siwa al-Mustafa al-Mukhtari badan wa akhira. Ranan alkiyama babu wata sarauta ko wani mulki ko kuma mai mulki sai Allah shi kaɗai. Wa shafi'an, kuma ba za ka samu wanda zai buɗe ƙofar ceto siwal Mustafa al-Mukhtari, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kaga natijar tsayewan alƙiyamar, kamar da malaman suka faɗa, dan a san wannan daraja ta ƙarshe ne ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda wanda a duniya ba su sallama masa, kafirai kenan, su san sun kuskure, kuskuren da kuma har abada ba su iya gyara shi. A ran nan za su ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, shi wannan bawa dama haka yake a wajen Allah, amma rashin rabo ya hana mu gano matsayinsa balle mu bi shi. To shikenan, sun tabbatar da cewa sun hallaka. A ranan ne kuma wanda ya yarda da Annabi Muhammadu din ma sallallahu alaihi wasallam, amma yana zaton matsayinsa da na annabi ɗaya ne, a ran nan zai gane matsayinsu ba ɗaya ba ne. Saboda ai ga annabi aka tike yanzu aka nemi alfarma, kuma sai da ya sa baki aka samu alfarma.
A ran nan ne kuma wanda yake zaton cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai da bambanci da sauran annabawa, duk matsayin da yake da su ma suna da, a ran nan zai gane bambanci. Ai dan a gane bambancin ne Allah maɗaukin sarki bai sa aka fara zuwa wajen manzon Allah tun farkon tashi ba. Da aka ce a farkon tashin mu wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam muka je neman alfarma, sai annabi ya je ya nemi alfarma a wajen Allah, Allah kuma ya mishi alfarma. Da har yanzu ma ko mun shiga aljanna da
Kai, kai. Ikina.
Da sai mu yi ta tunani muna zaton cewa ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaɗai ke da wannan matsayin ba a wajen Allah. Da tunaninmu ba zai gushe wana cewa da muka shiga matsatsin nan, ashe ko da ba wajen Annabi Muhammad muka je ba, da wajen Annabi Adam ma muka je, ko Annabi Ibrahim, ko Annabi Nuhu, da za mu samu wannan alfarma. Sai Allah maɗaukin sarki bai yadda ba muka fara zuwa wajen annabi, ba ma tuno haka ɗin ba, sai muka bibiya wajen annabawa. Kowane annabi kuma sai ya gaya mana matsayinsa ko. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi kadai da aka je wajen shi sai ya ce, to ai yanzu ne kuka zo wurin mafita, sai aka samu mafitan kuma. To shi yasa manya-manyan malamai suka ce sirrin tada tashin alkiyama ma dan Allah ya nuna matsayin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, ba wani abu daban. Dan matsayin manzon Allah ya bayyana ne a gano cewa Allah ba shi da kamar shi a duniya, a lahiran ma yanzu ba shi da kamar shi. Ka gani, tunda annaba da kansu duk da ɗaukakan matsayinsu a wajen Allah sai sun yi tawassali da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me ya tawassali da annabi? Wannan halin da ake ciki na tsayewan alkiyama, su annabawan duk da ba su shiga cikin matsatsin ba, amma su kansu ai suna zaune ƙarƙashin inuwa al'arshi. Ai ba nan ba ne suke so, aljanna suke so, kuma ba daman shiga aljanna sai an ida wannan badakalar, kuma badakalar ba za ta kare ba da annabi bai sa baki ba. Kaga sa bakin na da annabi yayi ya amfane mu farar hula, kuma ya amfane hatta su annabawan, dan sai da sa bakin shi ne sannan za a ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daman yayi ceto, sannan a ba shi damar ya fara buɗe ƙofar aljanna tukunna. Shi kowane annabi da ya san shi ba shi ba shiga wuta, aljanna za shi. To amma ai aljanna tana kulle, ko bayan da za ka shiga aljanna sai shugaban ka ya shiga. Shi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa manzon Allah ya ce shiga aljanna ya haramta ga annabawa da kansu, ya ce sai na fara shiga tukunna, shi sallallahu alaihi wasallam. Yace haka kuma babu wata al'umma daga cikin al'ummomin annabawa wanda shiga aljanna zai halitta gare shi sai bayan al'umma ta fara shiga tukunna. Kaga mu muka zo da ƙarshe, amma a wajen shiga aljanna saboda darajar annabi mu ne na farko wajen shiga aljanna sallallahu alaihi wa sallama. To wannan duka matsayi ne na manzon Allah. Nuku yayi. To matsayi kenan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wanda khulasar da ke cikin wannan bayani duka shine kowane mutum daga cikin mu ya duba ya ga wai la ilaha illallah nan wani suna ne ake kawowa kusa da la ilaha illallah, sai ya gano cewa suna Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa sallam. To in ka gano haka kuma sai ka fahimci cewa Annabi Muhammadu nan abun bi ne, mu bi shi sau da ƙafa. Da farko tukun mu so shi, domin soyayya ita take jan mutum zuwa biyayya. Babu ma'ana ga biyayya idan biyayya ta wofinta daga son wanda ake bi. Ɗaya kenan. Don da biyayya ko ba soyayya ba ƙauna tana amfani, da munafikai da suka rayu tare da manzon Allah a Madina, wato da sun samu tsira. Kenan dole sai soyayya ta gabata, sa'annan biyayya ta biyo baya, sannan biyayya ta yi amfani. To amma fa bayan soyayya ta tabbata, kuma soyayyan nan ba ta da wata ma'ana idan babu biyayya. Mu san da wannan. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Shi masoyi biyayya yake wa masoyinsa, inda da gaske yake bin sa, yake son shi, to biyayya ya kamata ya mishi. Saboda mun samu kanmu cikin wani yanayi yanzu, Za mu riƙa da'awan muna son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, amma hanyar mu daban, ta annabi daban. Wannan kuma kuskure ne. Yanzu da ake samun wasu masu da'awar musulunci, Tijjaniya, faida, amma a samu mutum ko sallah bai yi. In kai magana manzo Allah kuma yake sallallahu alaihi wa sallam, amma baka sallah. Ina ma'anar gaskiya? Ina shaidar soyayya ka ga manzon Allah? Saboda shi manzon Allah nan, Allah madaukin sarki ya ce mishi: "Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka yaqin." Kai ta bautan ubangijinka har sai mutuwa ta zo ta iske ka akan bautar. Kuma haka yi, ba zancen farilla ba, nafila ma in annabi ya fara yi sai an tausaya mishi. To kai kuma kace masoyin annabi ne, amma baka sallah, farillan ma baka yi, balle kai nafila. Wace irin soyayya? Kai yanzu ka yadda ɗanka da ka haifa da cikinka ya zamanto hanyar ka daban, tashi daban? Kai manomi ne, in ka ce mu tafi gona, ya ce bai zuwa. Sai dai kai uba ka je ka sha wahala, ɗanka bai zuwa gona. Yanzu kana ga in ɗanka ya bijire maka kamar haka, albarka za ka sa masa? Ko ɗan kasuwa ne kai, amma ɗanka ya ce bai zuwa kasuwa. Ko ɗanka duk aikin da ka mishi ya ce ban yi, ban zuwa. Mutanen unguwanku sun shaidi ɗanka cewa ɗan ƙwarai ne, mai biyayya ne. Kai kanka, kai mahaifinsa da yake bijirewa, yake saba maka, anya zuciyarka ta yi daɗi? Ka ji daɗin wannan saba maka da ɗanka yake yi? To idan kowane mutum in ɗan shi ya mishi biyayya, daɗi yake ji, kuma albarka yake sa masa. Kuma biyayyar ɗa ga mahaifi alama ce ta cewa wannan ɗan zai shiga aljanna. Idan haka abin yake, to sai ka dibi matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a wajenka. Shin kana son annabin ne, kuma annabi ya ce kaza nake so, kaza Allah ya ce in yi, kuma ya ce in umurci al'umma ta su yi, kuma kai ka bijire ka ce ba ka yi, kuma kana son a ce kai masoyin annabi ne? Ko kuwa kafin a kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗauko daga Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, ai shi yake kusa da mu, shine wasitan mu zuwa Shehu Tijjani zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shehu Ibrahim da bai ya sallah, me dalilin ɓata lokaci da ɓata ɗumbin kuɗi haka ya gina masallaci? Dan a yi wasa? In ka je Kaulaha, baka gan ƴaƴan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu wanda sun fi mu kusa da Shehu Ibrahim din, saboda su ƴaƴan shi ne na jiki, kuma ƴaƴan shi ne na ruhi. Kana ganin suna wasa da ibada? Mai hannu biyu ma bai yi wasa da addini ba, kai mai hannu ɗaya za ka yi wasa? Me ma'anar hannu ɗaya? Kai da iya abin da za ka ce dai ka ce kai ɗan Shehu Ibrahim ne na ruhi ko? To shi wancan ɗan shi ne na ruhi, ɗan shi ne na jiki, amma kuma bai yi wasa da abin da baban shi ya ɗora shi a kan shi ba. Suna wazifa akan lokaci, ba sa wasa, suna yin lazumin su kamar da aka ba su umarni, suna kulawa da sallah farilla da nafila. Duk abin da ka san ɗabi'u ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna kwaikwayonsa. Ai da wannan ne darajar su ta wanzu, ba don suna ƴaƴan Shehu Ibrahim kaɗai ba, a'a, an mu'amalce su ne sai aka gano eh, ɗan zaki ashe zaki ne. Wallaisu yasri sirruhu lil furhadi. Ai inda zaki ne, in zakanya ta haifi ɗa, ai dole ɗan ya zama zaki shi ma. Ya kamata mu wa kanmu faɗa. Mun shiga wani garari a wannan zamani, muna da'awa batila, da'awa arida, da'awar da ba ta amfanin komai. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, yau in aka ce wani ya gaya masa wata magana mara daɗi, za ka ga muna kumfan baki, jijiyoyin wuya mu za su tashi, idanunmu su yi ja, mu ce Shehu Ibrahim kudubin zamani, alfardul jami', gausul agwasi, wani yake zagi, yake kaza kaza kaza. Muna jin zafi, amma ina shaidar soyayyar mu ta gaskiya? Shehu Ibrahim ya ce mu yi sallah, mun ce a'a. Ya ce mu yi azumi, mun ce a'a. Yau da yawa abin da yasa ake kiran wasu suke nasaba kansu ga Tijaniya din ma da faida, sun bar shi. Abin ya yi kamari, ya kai wurin da lazimi ma da wazifa da zikirin juma'a an watsa da shi, amma kuma duk tare da haka a mutum dan faira ne. Na rasa me faira. To kai ka bar shari'a, ka bar tariqa, ka bar hakikan ma, domin hakika wannan da yawa yanzu da muke da'awa, wannan shirme ne.
Ya kamata mu wa kanmu faɗa, kuma lokaci bai ƙure mana ba. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu wallahi bai ya karɓan wasa. Maulan mu Shehu Tijjani dan Usman ya ce wa shehu la yaqbalu lahwa, shehu bai karɓan wasa. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu bai ya karɓan wasa. Waɗanda suka zo mishi da wannan wasanni tun yana raye, ai mun ji yanda Shehu Ibrahim ya yi da su. Yace ba ni ba su. Ce yake Allahumma inni abra'u ilayka mimma yasna'u haula. Allah, ba ni ba kai, ina nuna maka ni fa ba ni da hannu cikin abin da wannan mutane suke aikatawa. So Abdullahi Jafaru, in ka karanta Sa'adatul Anami, littafin Shehu Ibrahim ne. Shehu Ibrahim ya ce Abdullahi ibn Jafar ya ce na ya ce hawaltu miraran, na yi ƙoƙari, na yi ƙoƙari, na yi ƙoƙari sau da yawa akan in shiryar da shi, amma lokacin da na ga ya ƙi karɓar shirya, ya ce sai na ɗauke izini na daga barin shi. Yace sai na fita tsakaninsa da shaiɗaninsa. Yace je yayi abin da yake so. Yanzu irin wannan kalamin muke son mu samu a wajen Shehu Ibrahim? Mun ce fa muna son Shehu Ibrahim, kuma wallahi Shehu Ibrahim abin so ne, saboda masoyin Allah ne, masoyin manzon Allah ne, masoyin Shehu Tijani ne. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, in muka yi riko da gezarsa ya ishe mu, ba ma aljanna ba, har Allah za mu samu. To amma fa ba da da'awa ba, sai da aiki da gaske. Ba mun ce mu yi ta aiki har sai mun zama ma'asumai ba ne, a'a, wannan matsayi ne wanda yake mustahil dama. Babu wani ma'asumi cikin wannan al'umma gaba ɗaya sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Amma wato Annabi sallallahu alaihi wa sallam cikin wani hadisi yana cewa, kuna son in gaya muku mumini na gaskiya? Suka ce eh. Yace shine man sarrahu man, yace mutumin da daidai kinshi ya faranta mishi rai, in yayi daidai zai farin ciki ya gode wa Allah da ya sa ya aikata daidai din, wanda kuma kuskuren shi in yayi yana bakanta mishi rai. Annabi ya ce wannan shine mumini. Amma kai ka zama kaman kuddaru, ba daidai ba rashin daidai a wajen ka duk ɗaya, ka ce komai duk ɗaya ne. Wai gaya maka wannan? Allah da ya halicci bayi ya taɓa gaya maka, ka karanta cikin Alƙur'ani da ya ce komai duk ɗaya ne? Yanzu da tuwo da kashi duk ɗaya ne, da ruwa da fitsari duk ɗaya ne, da alkhairi da sharri duk ɗaya ne, da talauci da wadata duk ɗaya ne. Ka yarda a jarrabe ka da kishiyoyin abubuwan na masu kyau? Ka yarda a ɗora maka sharri? Ka yarda a cire maka hankali ka riƙa cin kashi kana shan fitsari? Ka yarda da wannan? Me yasa Allah maɗaukin sarki ya sanya mana, ya halicce mu, ya ba mu hannuwa biyu? Saboda mu bambanta tsakanin hannayen. Da babu hannu, da hannu guda muke da ba mu san wannan shine hannun dama, wancan shine hannun hagu. Dan akwai kishiyar ne da suka zama biyu, sai mu ce eh, wannan shine hagu, wannan shine dama. Ko dan me Allah maɗaukin sarki ya halicci aljanna, ya halicci wuta? Da duk ɗaya ne, ai gida guda zai halitta kawai, in aljanna in wuta. Amma sai ya ce fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Yace na halicci wasu bayina, na kasa su gida biyu, wasu aljanna, wasu wuta. Wutan kake son a zuba ka? Ya kamata, wato aka ce da na gaba ake gane zurfin ruwa. Wai idan har da gaske Shehu Ibrahim na mun yadda shehinmu ne, mun yadda ya fi mu, in dai ba muna kallon Shehu Ibrahim shine muridinmu ba, to in har a cikin mu a nan akwai wanda yake ganin shine shehi, Shehu Ibrahim shine muridinsa, to wannan kuma daɗa ni ban da magana da shi. Ina magana da waɗanda suka yadda Shehu Ibrahim shine shugabanmu, jagoranmu, wasilanmu, tsaninmu zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Inda mun yadda Shehu Ibrahim ya fi mu ilimi, ya fi mu sanin Allah, kuma mun yadda bai taɓa saɓawa Ubangiji da gangan da niyya ba, to ya kamata mu yi koyi da shi. In dai har maki in ya taɓa Shehu Ibrahim muna jin haushi, to mu kuma mu kame hannuwanmu daga taɓa shi. Ya makiyan shi suna taɓa shi kana jin haushi, kai ma kuma a gefe guda kiyayya kake nuna masa, saboda ba zai farin ciki da kai ba. Lokacin da Shehu Ibrahim ke cewa sauna ilahi nafsiyar dahr la ura amilu ila ma laysa fi shar'i ja'iza, kai kuma sai ka ce a'a, ai ma kana fi shar'i Wato malam ya fi shar'i kace shine ka zaɓa, abinda bai halitta ba, shari'a ba ta yarda da shi ba, kace shine kawai. Wai sai mutum ya zo yana aikata wannan shashancin, wannan shirman, wai shine ya zama arifi, ya zama malami na hakika kenan. Dan Allah, ba kwa ganin dariya ake mana? Abadan Allah, ina hankalinmu ya tafi? Ya kamata mutum in zai zama masoyin Shehu Ibrahim da gaske, ya zama masoyi. In kuma za ka shiga cikin tawagan makiyan shi ne, ai fili na da yawa. In ka ƙi shi ma, ai Allah maɗaukin sarki ya halicci masoyansa. Amma bai kamata kana cutar da Shehu Ibrahim ba, ta dalilin ka ana zagin Shehu Ibrahim, kuma kana cewa kai masoyin shi ne, har ma kai ne ka sabbaba aka zage shi. Amma in aka zage shi kuma sai kai ta jin haushi, haushin banza kake ji. Kai ne ka zage shi ma kenan, ko kai ka zage shi ai. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, waɗanda suka abuce shi fa, sahabban shi wanda suka zauna tare da shi, suka yi masa hidima, suka yi karatu a gunsa, wasu a hannun shi suka yi tarbiyya daga cikin shehinanmu, har yanzu ba a rasa su a duniya ba. Akwai ɗaiɗaikunsu, in wasu sun tafi ma akwai wasu wanda Allah maɗaukin sarki ya wanzar da su, har yanzu muna ganin su. Haka halin su yake. Kai, duk kusancin da mu yanzu 'yan yaran nan muka samu a halaran Shehu Ibrahim ya kai kusanci da wancan suka samu? Kai, wace hidima ka taɓa Shehu Ibrahim? Su wancan zuwa suka yi, suka yi noma tukunna. Dibi nisan Senegal daga nan, da yawa da kafa suka tafi. Da yawa in za su tafi sukan ba matan su zaɓi, su ce wallahi za mu je wuri mai nisa, ba ma son mu ɗau haƙƙinku, kuna da zaɓi. Wacce ta san za ta iya haƙuri har mu dawo koma bayan shekara nawa ne, to Allah ya tanye ta. Wadda kuma ta san ba za ta iya wannan haƙurin ba, mun ba ta izini, ta zaɓi saki, mun sake ta. Wadda ta ce ma za ta iya ɗin ma, in ta ga mun daɗe ba mu dawo ba, mun ba da dama alwalanmu su sake ta, su ba ta dama, kan mu shiga haƙƙinta, don ba mu san yaushe za mu dawo ba. Diban yanzu, ko yanzu da ake cewa an shiga zamani na hadara, zamani na ci gaba, akwai motoci ko? To yau in ka shiga kar daga nan za ka je Kaulaha, duk irin bala'in gudun da motar ka za ta yi, akalla sai ka yi kwana 5 zuwa kwana 7 kan ka je Senegal. Akan akwai abun hawa kenan fa, sai ka yi kwana 5 ko sati kafin ka je birnin Kaulaha inda Shehu Ibrahim yake. To tunanin iyayenmu mana wanda suka tafi bisa da kafafunsu, suna tafiya, guzurin ma babu. In sun je wani gari inda guzurin su yayi kaɗan, shi kenan sai su tsaya su yi noma ko su yi wata sana'a da suka iya, su yi wata 2, wata 3, in sun ɗan tara wani abu sai su ƙara gaba. A cikin haka kuma suna tunanin abin da za su ci, abin da za su sha, sannan suna tunanin hidimar da za su kai wa Shehu Ibrahim kuma a haka ɗin ma. Wasu da yawa da su aka yi gine-ginen gidajen Shehu Ibrahim da na wasu ‘ya'yansa. Gonan Shehu Ibrahim daman ai nan ne inda ake gwada ainihin masoya. Nawa suka je suka mutu a can? Babu irin izayar da ba musu ba. Dangin Shehu Ibrahim na can wanda Allah bai musu arzikin bin Shehu Ibrahim ba, su yi ta musu izgili, suna zagin su, suna musu maganganu na raini. In sun dawo gida kuma akwai munkirai suna cewa to kun dawo daga wajen Allah naku, ku yanzu duk garin nan babu malami, duk ƙasar nan tamu sai kun je wancan wurin. Amma suka jure wannan abubuwa kuma suka riƙe abin da suka karɓo daga Shehu Ibrahim, ilimi da karantarwa da kuma tabbaka ilimi, ba su taɓa wasa da addini ba. To wai mu yanzu wace hidima ce muka yi wanda ya ba mu kwanciyar hankali na ce a halaran Shehu Ibrahim mu karɓaɓɓu ne, mu manya ne? Manya na me? Sai dai in na kutare. Mi muka yi? Wai san mu? Saboda Allah fa, a halaran Shehu Ibrahim menene muka yi? Wai yanzu ma, yanzu ba akwai hanyoyin transfer na kuɗi ba? Nawa muke turawa a wata ko a shekara? A'a, in mun je ma gidajen ƴaƴan Shehu Ibrahim da jikokin shi, inda da kwai daɗin miya, nan muke bibiya. Sai mutum ce bai sabka wuri kaza sai wurin Sisawa ko saboda can akwai daɗi.
Shine kuma ka je ka dawo kuma kai ta mutane shigantaka, ka ce kai yanzu ba sallah ka kai wani matsayi. Wai abun mamaki, tarbiyyar tamu ma da muke yanzu mece ce? Balle har mutum ya riƙa gan ya wai shi yanzu ya narke ne, ya narkin banza. Sai dai Mahi Sisi, na ji cikin wani bayanin shi da yake yi, bayanin yana yawo sosai, yake da yawa ya gamu da mutane da yawa wanda aka yi musu kirarin ma'arifa, yace in yayi zance da su sai ya ga ko wusuli ma ba su yi ba. Ba ku ji wannan magana yana yawo cikin wayoyi? Yace da yawa in yayi hira da su ma sai ya ga ba su ma samu wusuli ba ma, balle a yi zancen ma'arifa. To wai da irin wannan cakwakiyar na fa muke ta hauka muna cika baki. Saboda Allah, mutumin da ko mani bai kai ba, wai yana cewa shi yanzu ya zama gaggafa. Kai baka san komai a cikin asrar na halaran Allah ba. Me ka sani tuku? Me wani matsayi muka taka? Wani hijabi muka yanke? Amma kawai da'awa daɗi kawai, a'a, mu arifai ne, mu wasilai ne, shi kenan komai duk ɗaya ne. Ƙarya kake. In komai duk ɗaya ne, ai akwai wuraren da ko nan ƙasar Nijar ma in mutum ya je zuciyar shi na bugawa saboda akwai ana ta'addanci a can. Bismillah, je ka can. Dan Allah ya kamata, Sayyidina Ali ya ce idza kunta fi amrin fakun fi. Inda kace kana cikin abu, dan Allah ka zamantar da gaskiya a ciki, kaka zama muzabzabina baina zalika, la ilaha illa wa la ilaha illa. Ka zama kadangaren bakin tulu, kai a barka ka ɓata ruwa, in aka jefe ka kuma shikenan a fasa tulu. Kai kana tare da Shehu Ibrahim, amma kuma Shehu Ibrahim babu umarnin da ya baka wanda kake bi. Yanzu Shehu Ibrahim bai isa ba a matsayin da Allah madaukin sarki ya bashi a duniya yau, wanda manyan malamai, manyan arifai ma in an kira sunan Shehu Ibrahim karkarwa suke. Amma mu da ba mu kai komai ba, yau mu ne muke saba umarnin Shehu Ibrahim yadda muka ga dama, wai kuma muna ganin mukami ne. Inda ma mun yadda kuskure ne muke yi, babu laifi. To ƴan uwa, aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin.